Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 18 ina ga ko watan Zulqa'da, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, domin shaida wannan walima ta alkhairi, walima ta raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, wato walimar auren ƙanwan mu kuma ƴar mu Nusaiba, wanda muke roƙon Allah a wannan yammaci mai albarka, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah ya azurta su da dukkanin abin da ake fata ake buri na alkhairi a gidan aure, ya kuma kare su daga dukkanin wani abin ki da ake neman tsari da shi a cikin zamantakewar aure, ya azurta su da zuriya tayyiba. Ƴan uwa masu albarka, kamar yadda kuke gani lokaci ya riga da ya ja. Ya kamata a ce tun lokaci kafin yanzu wataƙila ma da har mun kammala abin da za mu yi. Kuma kamar yadda MC take ta faɗa, mun riga mun saba da wannan abin da muka wa kanmu take da shi, wai African time. Komi za mu yi sai an ɓata lokaci, sai an yi jinkiri. Wanda har kullum wannan yana cikin abin da ni dai nakan ce yakan mai da al'ummar mu baya. Ba ma ganewa ne. Amma lokaci yana da tsada, yana da muhimmanci, duk abin da aka sa za a yi shi akan lokaci. Ya zamo an yi jinkiri, ko da ko kun ga a zahiri abin na ya tafi yadda ya kamata, amma an asarar da lokaci. Da haka yana da kyau duk sanda ya zamanto cewa za a yi wani abu, mu dinga ƙoƙari muna kiyaye lokutan mu, saboda rayuwar mu ce take tafiya. Allah ya sa mu dace. Tunatarwa irin wannan bigire na abin da ya shafi walimu na aure galibi ba sa nisa da abin da yake yana da alaka da zamantakewar aure din kai tsaye. Kuma da yake ita Nusaiba ta fito daga gidan karatu, gidan tarbiyya, kuma ɗaliba ta ilimi, don haka ba zan tsawaita akan abin da zan faɗa ba. Ba wai dan bata sani ba, sai dai kawai dan tunatarwa da Allah madaukakin sarki ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar domin tunatarwa tana amfanan mu'minai. Da haka tun da yar uwata ce Islamiyya, kuma gurin masha Allah ga sunan ɗalibai ina ta ganin su tun kafin in shigo daga waje. Da haka abin da zan tunatar da Nusaiba wasu nuktoti ne, ma'ana wasu gaɓoɓi ne guda tara jal, wanda malamai suna musu take da cewa wai at-ta'atu tis' fil hayat az-zawjiyya as-sa'ida, ko wani abu makamancin haka. Wasu kalmomi ne, wasu sifofi ne, wasu halaye, wasu ɗabi'u ne guda tara, wanda kalmomin a yaren Larabci duka sun fara da ta'un, wanda aka so ya zamanto ma'aurata sun sanya su a cikin zamantakewan aurensu domin ya zamanto sun samu rayuwa wadda take cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da aminci, da za a samu ribar da ake so a samu na samun sukuni a cikin zamantakewar aure. Don haka bari mu ga tawun ta farko, suka ce at-tabhiya. Duk rayuwar auren da ma'aurata suke so su samu farin ciki a ciki, su samu nutsuwa da kwanciyar hankali, sai an samu at-tadhiya. At-tadhiya ana nufin sadaukarwa. Ma'ana an ce sadaukarwa, ka sarayar da wani abu wanda yake mai tsada naka na rayuwa, ka yi wata jajircewa, ki yi wata jarumta ko mazantaka gurin tabbatar da wannan rayuwa da kika sa a gaba ta aurenki ya zamanto ta kai ga inda ake so ta kai. Amincin da kike so ki samu a gidan aure ya zamanto cewa an samu wannan aminci din sakamakon aikin da ke za ki tsaya ki jajirce ki. Yan uwa, rayuwar aure tana buƙatar sadaukarwa. Dole sai kin bata lokacinki, sai kin bata tunaninki, sai kin bata hankalinki, sai kin bata saninki. Wala wani lokaci rayuwar aure har farin cikinki sai kin sadaukar da hutunki da jin daɗinki da miƙe ƙafarki da sharholiyarki da duk wani abu. Akwai bigiran da za a iya zuwa idan baki sadaukar da wannan baki ba za ki samu rayuwar auren yadda kike so ba. Saboda tsadar da rayuwar aure take da shi, saboda darajar da take da shi, saboda kimar da take da shi, ke a gurinki na ƴa mace, barin karkatar mana da maganar tunda taro ne na mata zuwa gare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisin ingantacce cewa rayuwar aure hanya ce ta neman aljanna a gurin ƴa mace. Yace idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar, ta azumci azumin watan Ramadana, ta kiyaye darajarta na matsayinta na ƴa mace, bata aikata alfasha ba, ta yi wa mijinta da'a, ranar gobe kiyama za a ce da ita shiga daga ƙofofin aljanna wadda kika zaba. Hadisi ne ingantacce. Ashe wannan sai an yi mai sadaukarwa. Wata rana abu marar daɗi zai faru, sai ki haƙuri ki sadaukar. Wata rana watakila za a miki abun da in a waje ne za ki ce kai wannan in ba dan aure ba.
Wataƙila da ba za ki bari a yi miki wannan abu ba, amma za ki sadaukar saboda wannan tsadaddan sakamako da yake jiran ki, wannan farin ciki da kike so ki samu al'abadi, kyakkyawan sakamako da Allah madaukakin sarki ya tanada. Da haka ina so in ce wa amarya da duk wata mace wadda yau ta buɗe ido ta ganta a cikin zamantakewar aure, ta sani aiki ne ja a gabanta da yake buƙatar sadaukarwa a gare ta domin ya zamanto ta kai zuwa ga cimma wannan abu. Nauyi ne mai girman gaske aka ɗaura miki, shi kuma duk sanda aka ɗora maka mas'uliyya to kai ma akwai abin da sai ka saraya za ka samu ka sauke wannan nauyi. Manzalan sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkanin ku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan wannan abin kiwo da aka ba ku. Ciki ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha aw fi baiti ba'liha wa hiya mas'ulatun an. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta kuma za a tambaye ta akan wannan abin kiwo da aka bata. Da haka mace ita ce ministan shige da fice na gidanta, ita ce ministan cikin gida ta wannan gida da kike zaune. Sai kin sadaukar da abubuwa mai yawa domin wannan gidan ya samu aminci, domin wannan gidan ya zamo kin bashi tsaro, ki sauke amanar da Allah madaukakin sarki ya dora miki. Wanda sauke wannan amana yana daga cikin sifofin mace ta gari da manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa sahabbai da suka tambaye shi wace mace ce take mai alkhairi a tattare da ita. Cikin sifofi ya ce idan bata nan ko in mijinta, afwan, in mijinta baya nan ko in ya bata baya ya, to za ta kare mutuncin kanta kuma za ta kare masa mutuncin dukiyarsa ko abin da ya mallaka. Da haka dole sai kin sadaukar da abubuwa mai yawa a cikin rayuwarki saboda ki tabbatar da wannan amana da Allah madaukakin sarki ya dora miki ta samu kuma ta tabbatu. Abu na biyu suka ce at-tafahum, samun fahimtar juna tsakanin ma'aurata. In ba ku fahimci juna ba, ba ku zauna lafiya ba. In ba ku fahimci juna ba, za ku yi wa juna uzuri ba. In ba ku fahimci juna ba, ba za ku mutunta abin da yake tsakaninku na juna na abin da ya shafi muhimmantawa da ganin alkhairan juna ba. In ba ku fahimci juna ba, ba za ku kyautata wa juna zato ba. In ba ku fahimci juna ba, in kun samu saɓani zai yi nisa, zai yi tsawo, zai yi rassa a tsakaninku. Fahimtar juna duk inda alaƙa take ko zamantakewa take, in aka rasa ta ana samun matsala, ana samun yawaitar saɓani. Wataƙila wata rana sai a wayi gari soyayyar ma da take tsakani ta gushe saboda ni babu fahimtar juna. Shi sa yana abu mai kyau ma'aurata su fahimci juna. Mu fahimci juna ta fuskar ɗaiɗaikun ɗabi'unmu da muke da su. Ina son kaza, ba na son kaza. Yana son kaza, baya son kaza. Mu fahimci juna akan wannan. Mu fahimci juna akan alfuruqul fardiyya da ake cewa, da malaman abin suke cewa individual differences, wanda suke tsakanin halittar namiji da mace. Walaysa zakaru kal untha, Allah ya faɗa mana a cikin Alqur'ani. Ɗabi'unmu da maza ba iri ɗaya ba ne ba. Mu fahimci juna akan wannan. Ki gane ki abin da wataƙila yake mai matuƙar muhimmanci a gurin ki, wallahi namiji shi ba komai ba ne, ba ma zai bata lokacin shi akai ba. Ki gane shi kuma abin da yake so ki bashi, ke ko ba yi da tsada a gurin ki bai da muhimmanci, shi ɗabi'arsa tana amsar wannan kuma yana da muhimmanci a gurinsa. San da ya zamanto ba ku fahimci waɗannan abubuwan ba, to za ku yi ta samun matsala a tsakaninku. Fahimtar juna ita ce za ta sa ku mu'amalanci juna da kyakkyawa. Fahimtar juna ita ce za ta sanya cewa ku ji daɗin zamantakewar ku domin kun gane me junanku yake ciki. Fahimtar juna ita ce za ta sa duk sanda ɗayan ku ya shiga cikin wani yanayi, to ko bai gaya wa ɗayan ba zai gane me yake ciki kuma zai yi abin da yake ya dace. Fahimtar juna ita ce za ta sa namiji ya fahimci mace a yanda take a karkacen nan da manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sannan ke kuma ki fahimce shi a miƙe da jagoranci da san iko da mulki wanda Allah madaukakin sarki ya halicce shi, kuma kowa ya haƙuri da kowa akan haka. Ba za ki canja shi ba, ba zai canja ki ba. Ashe me ake so a samu? Ku fahimci juna. Da haka duk auren da aka rasa attafahum ana samun matsala, sai ki ga magana kankani ya faru ya kawo bacin rai. Sabanin da bai wuce a ce a zauna minti 5 minti 10 an warware shi ba, sai a kwan a yini ko a yi kwanaki ana ta rikici tsakanin mata da miji a kan shi saboda ba ku fahimci junan ku. Da haka ya kuma aurata, ku yi ƙoƙari ya zamanto a tsakaninku akwai tafahum, domin wannan yana rage matsaloli da yawa a cikin zamantakewa, kuma yana zamantowa gaba dai gaba dai cikin sinadaran da suke samar da aminci a cikin abin da ya shafi zamantakewa ta aure. A ɓacin rai ake ko a farin ciki, a yanayi na damuwa ake ko a yanayi na walwala, Lallai fahimtar juna tana da ma'ana. In buga mana misali guda ɗaya tal yanda ya kamata a ce ma'aurata suna da fahimtar juna a tsakaninsu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa da matarsa na Aisha radiyallahu anha, ina fahimtar ki lokacin da kike yanayi na fushi ko kike yanayi na bacin rai game da sha'ani na, kuma ina fahimtar ki lokacin da kike cikin yanayi na farin ciki. Tace ya Rasulullah, ya kake gane haka? Yace idan kina yanayi na walwala da farin ciki da ni, in kin tashi rantsuwa kice ina rantsuwa da ubangijin Muhammad. Amma in kina cikin yanayi na damuwa da rashin walwala, in kin tashi rantsuwa sai kice ina rantsuwa da ubangijin Ibrahim. Da Allah wannan ba fahimta ba ce? Fahimta ce. Ashe ba koyaushe ba ne wani lokaci hayaniya da hauragiya da wani kunci yake. A'a, in kuka fahimci juna a matsayin ma'aurata, abin da za a nuna cewa zuciya watakila tana da ƙaiƙayi akan abin da abokin auratayya yayi ba wani abu ne ba mai yawa, kamar yadda shi ma kuma in yana fahimtar ke ko ke kina fahimtar shi akan wannan, sai ki maganin abun ba tare da an zauna an yi ta cece ku ce akai ba. Abu na uku suka ce at-ta'awun, wannan ita ce ta uku. Da zamanto akwai ta'awun tsakanin ma'aurata, taimakekeniya, haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin cimma abubuwa na alkhairi, cimma manufofi na rayuwa. Ɗan adam duk inda yake a rayuwar duniya, babban manufar da ta samar da shi shine ya bauta ma wa Allah madaukakin sarki. Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba face sai dan su bauta mu. Gidan auren da ake cikin farin ciki da kwanciyar hankali gida ne waɗanda suke sun kafa shi, ma'ana ma'auratan, akan neman yardar Allah. Gida ne wanda suke taimakon juna akan al'amuran addininsu da rayuwarsu baki ɗaya. Wallahi gidan manzo Allah ya ishe mu misali akan haka. Ba zan tsawaita mana ba saboda lokacin mu takaitacce ne. Dubiyan da na Khadija radiyallahu anha ta taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan da'awar musulunci tun a farkon shani, da kuɗinta, da jikinta, da tunaninta, da duk wata gudunmuwa da za ta iya ta bayar. Dubiyan da matan manzo sallallahu alaihi wasallama ciki na Aisha radiyallahu anha suka taimaka wa da'awar manzon sallallahu alaihi wasallama gurin isar da saƙonsa inda ya kamata, gurin hakaito mana ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ke gudanar da rayuwarsa a cikin gida, gurin ilmantar da al'umma da suka yi musamman bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ashe macen ƙwarai har kullum tana taimakon mijinta akan manufofi da ya sa a gaban alkhairi, kamar yadda shi ma namijin ƙwarai yana zamantowa mai taimakon matarsa akan abubuwan da take kai na alkhairi. Ku zama masu taimakon juna, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ku taimaki juna akan batutuwa na alkhairi, akan manufofi na alkhairi, kar ku taimaki juna akan abin da yake na sharri ko bata wanda yake zai cutar da ku. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ta musamman ga namiji wanda ya tashi cikin dare zai yi sallar nafila, ya tashi matar shi domin su sallah tare. Ya kuma yi mace wadda ta tashi cikin dare za ta yi sallah ta tashi mijinta domin su raya wannan dare tare addu'a da cewa Allah ya musu rahama. Shin ina so in samu alkhairi? To ya zamanto mun yi ta'awun ni da mijina akan alkhairi. Ki iza shi yau, ya iza ki gobe, domin dukkan aljanna kuke nema. Kuma rayuwar aure ta gaske fata ake a rayu cikin aminci a nan, a samu kyakkyawan sakamako na aljanna, a ci gaba da rayuwa wadda take tabbatacciya a ranar gobe kiyama, wadda za a samu kyakkyawan sakamako da duk ran musulmi yake kwaɗayi yake bata. Naka ina so in ce da amarya da dukkanin mu baki ɗaya, rayuwar auren mu ta zamanto akwai taimakekeniya ga juna akan batutuwa na alkhairi, akan manufofi na rayuwa na ƙwarai, da wannan za mu kai ga zuwa abin da muke so mu kai na abin da ya shafi a cin nasara a cikin rayuwa. Na huɗu suka ce attamasu, tsayawa kyam da jajircewa akan abubuwa waɗanda suke in ma dai na rayuwar auren karan kanta, ko kuma wasu abubuwa waɗanda suke na rayuwar ku a ɗaiɗaiku. Ku ji cewa da ke da mijin gabaki ɗaya kamar abu ɗaya ne. Kuna buƙatar ku tsaya kyam ku jajirce akan abin nan da kuke a kansa na alkhairin da yake tsakaninku na raya wannan aure, na alkhairin da kuke kansa na manufar kafa wata al'umma wadda za ta zamanto haske da fitila a cikin al'umma, alkhairin da kuke kansa na sanya zamanto gidanku ya zamanto kyakkyawan abun misali, gida da zai kinkishi 'ya'ya wanda manzo sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su a ranar gobe kiyama, gida wanda zai zamanto cewa wannan gida akwai haƙuri da juriya a cikinsa, ba gida wanda kawai jira ake yi a ce kule sai a ce ne ba cas saboda yadda kowa bai jajirce a ciki ba. Lallai akwai buƙatar a samu tamasu, A cikin abin da ya shafi zamantakewa ta auratayya, ta yadda ba kowace matsala bace ba za ta faru ya zamanto a fara tunanin option ɗin farko shine ni na haƙura, ni na gaji, ni ba zan iya ba, ni wallahi na gaji da auren nan, ni ba zan iya rayuwa cikin wannan matsalar ba. A'a, samu tsayawa da jajircewa a tsakanin ma'aurata, ko da kuwa akwai abubuwa waɗanda suke marasa daɗi da suke faruwa a ciki. To wannan rayuwa ba ta taɓa tafiya 100%. Sunnar rayuwa ce da Allah madaukakin sarki ya sanya shi ne sai an shiga jarabawa. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce shin kuna tsammanin kawai in kun ce kun yi imani ruwa ta sha kawai kun ci bonus kun ci bilis? Sai an jarabta ku. Yadda kika yi auren nan kika ce aljanna kike nema, kina tsammanin haka nan za a ƙyale ki rayuwar ke ta tafiya kullun jin daɗi, kullun I love you, I miss you, I wace ce, kullun zuma? Dole wata rana sai an dandani ne maɗaci. Duk yanda kike ganin mijinki yana da alkhairi, yana kaza yana kaza, akwai wata ɗabi'a, akwai wani yanayi da watakila yake so sa miki zuciya game da shi. To ki kalli alkhairan, kar ki kalli wannan sharrin ki makalkale mishi, kamar yadda shi ma daga ɓangaren sa haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya la yafraq mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Kada mumini ya kyamaci ko ya tsani mumina, mana mace wadda take a ƙarƙashin sa, ya ce idan ya ki ko ya kyamaci wata ɗabi'a a tare da ita ko ya ƙaunaci wata ɗabi'a a tare da ita, to akwai abin da bai so. Don haka wannan wanda kake so din ya zamanto ya rufe wancan wanda baka so, ya zamanto ana kallon abu wanda yake na alkhairi. Na biyar suka ce at-tawafuq, ƙoƙarin samun daidaito a tsakani. Abubuwan da suka faru ko ake zamantakewar rayuwar aure a cikinsu, kada a dinga kallon inda muka sha bamban da yawa, in dinga kallon inda muka haɗu. Ba yanda za a yi ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke da ke da yar uwarki, ina jin bari mu misalin da ya fi haka, ko ƴan biyu ko akwai bambanci a tsakanin su ko babu? A halittar su akwai bambanci, wasu har a zubin maganar su in kin fahimce su da kyau akwai bambanci, a ɗabi'un su akwai bambanci, a mu'amalolin su akwai bambanci, a ra'ayoyin su akwai bambanci. Su kenan da suka kwanta a ciki, wataƙila ma mahaifa guda, suka samu bambanci, to ina ga miji wanda ke kin taso wuri daban, shi ya taso wuri daban. Ta iya yiwa akwai bambanci ma na matakin society da kuka taso, akwai bambanci na watakila irin rayuwar da kowa a cikin ku yanzu kuma kun zo za ku zauna guri guda. To abin da ake so shine wannan bambance-bambance da suke tsakanin ku, ku yarda da su. Kada ku yi ƙoƙarin dole sai kun bankara ta ƙarfin tuwo, sai ka bi ra'ayina dole, ko shi miji ya ce dole sai an bi ra'ayinsa. Akwai abubuwan da sannu a hankali ake sauya su. Akwai abubuwan da aka kalli inda aka haɗu to aka yi haƙuri da su yau da gobe da dabara da nusarwa, wataƙila wasu abubuwa ne ma na matsaloli, da bin hanyoyin da za a yi maganin su da addu'a, sai ya zamanto an haɗu akan me, akan kuma abin da zai zamanto na alkhairi din, a samu fahimtar juna a tsakani. Don haka ya zamanto cewa inda aka saba to a yi haƙuri da juna akan haka, inda aka saba a yi wa juna uzuri akan haka, inda aka saba a ba wa juna haƙuri da hanzari akan haka. Kada mu zamanto masu taurin kai, masu ra'ayin riƙau, masu kawai ni abin da nake kai dole a yadda da shi. To rayuwar aure ba za ta daɗaɗa ba a haka. Mu bar ganin ta mata da suke a ƙasa, wallahi ko namiji ne idan ya zamanto kullum matsayarsa a cikin gida shine iko da bankarawa ta ƙarfin tuwo, ba yi da siyasa, ba yi da bin al'amura a sannu, ba yi da dabara, to za a wayi gari ko dai ɗayan biyu ya faru, ko a dinga mai dan dole bayan da za a yi, ma'ana ba daga zuciya ba, ko kuma ya zamanto cewa an bijire masa. To kuma kowanne a cikin biyu ba a so. Abin da ake so shine duk sanda za a yi wani abu na alkhairi ya zamanto an yi shi daga zuci da kyakkyawar manufa ta neman yardar Allah madaukakin sarki. Irin waɗannan ayyuka suke tabbatar da samun kyakkyawan sakamako a gurin Allah madaukakin sarki. Da haka ku zamanto masu tawafuk ne a tsakaninku, ku dinga haɗuwa akan ra'ayin da ya haɗa ku, abin da kuma bai haɗa ku na ra'ayi ba to kar a fiya ba sa muhimmancin da zai haifar da matsaloli a cikin zamantakewa. In kuma lallai labudda minha, to ke da kike mace to ki sani ke ce kike ƙasa, haƙurinki dole ya yawa, saukar da kanki dole ya yawa. Haka Allah madaukakin sarki ya kaddara rayuwar, ya sanya jagorancin maza a tsakaninmu. Ku zamanto masu tuna alkhairi a tsakaninku. Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku zamanto masu manta alkhairin da yake a tsakaninku. In rai ya ɓaci, wallahi Allah ya shirye mu mata, da Allah ku ce amin. Wata idan ta samu saɓani da miji, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar ban taɓa ganin alkhairinsa ba. Kayi min, kayi min, kayi min, kar ma dai idan lamarin abokiyar zama ya taso shi kenan duk wani alkhairi sai aje shi a gefe. Dama kayi kaza, wani ya ce in kana so ka san adadin bashin da ka ci a gurin matar ka ɗauko zancen kishiya. Ranar za a ɗauko bashin shekara kaza, wani ma an ce an yafe ma za a ce na fasa yafiya. Kuna mamaki? Wallahi ni na ga wadda ta ce ta fasa yafiya. A bani kuɗi na, dama na yafe ne dan yana cikin yanayi, tun da ya samu kuɗi zai aure ya ban kaya. Mata muna da wannan ɗabi'a. To mata na ƙwarai har kullum idan suka samu inzar, ma'ana suka samu jan hankali da gargaɗi akan mummunar ɗabi'a, ƙoƙari suke kar su faɗa ciki. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya razanar da mu cikin hadisi wanda yake wallahi kowace mace ya kamata ta shiga taitayinta in tana jin wannan kalma. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake ya ku taron mata, ku yawaita sadaka, ku yawaita sadaka, ku yawaita sadaka. Suka ce ya Rasulullahi, taron mata ne fa. Ya Rasulullahi, saboda me? Ce saboda ku ne mafiya yawan ahalin wuta. Suka ce ya Rasulullahi, me yasa, wani dalili yasa muka kasance mafi yawan yan wuta? Sai ce saboda kafircin ku. Suka ce muna kafircewa Allah? Ya ce a'a, takfurna tukfirna la'an wa takfurna al'ashir, kuna yawaita la'anta akan harsunan ku, sannan kuma kuna masu ne kafircewa miji. Watan ku inda miji titir zai zamanto yana shuka mata alkhairi, idan wani al'amari ya taso sai ce ban taba ganin alkhairi a tattare da kai ba. Dan haka wala tansawul fadla bainakum. Ta'un ta shida suka ce at-tanazul, ma'ana kamar step down da ake cewa ko akwai wasu abubuwa da za su iya tasowa, ke kike da gaskiya, ke kika fi cancanta da watakila a rusunawa a wannan bigiran, saboda yadda al'amarin ya zo ke aka yi wa ba daidai ba, ke aka cuta mawa, watakila ke aka yi mawa kuskure, amma sai ki tanazuli akan wannan abu, ki haƙura ki yafiya, ba dan watakila ba ki da kalmomin da zaki faɗa ba, ba dan ba ki da hanyoyin da zaki rama ba, a'a, ya zamanto kaya haƙuri min ajli baqa'il wud, saboda wannan soyayya, saboda wannan aminci na gidan aure, sai ya zamanto kin yi haƙuri da wannan abin da kike a kansa, kike ganin shi na an yi miki na ba daidai ba ko na hakkinki. Wani lokaci sai ki koma baya. Na'am, akwai lokuta da dama da yake zamantowa irin wannan ɗabi'ar in an yi su maza za ki ga kamar sun nuna ba su gane ba, kamar ba su san kin yi ba. Amma yau da gobe kun san muna da bambanci, kamar yadda na faɗa muna da individual differences. Mu mata daga mun ga abu muke yin magana, su kuma ba lallai ba. Namiji zaki ta abu ki ta abu kiga kamar baya gani, wallahi sai watakila a waje ma zaki ji yana ma wani ai wancan akwai ƙoƙarin kaza, amma fa ke da shi bai taba gaya miki. To in ke ga irin haka ki ce ke dan me ba zai zo ya gaya miki ba, haka ɗabi'ar take. To dan haka ke mace har kullum abin da zaki sa ma warki ki samu kwanciyar hankali a cikin rayuwarki ta abin da ya shafi zamantakewar aure shine ki ɗauka cewa ibada kike yi, neman yardar Allah kike, an yabe ki ko ba a yabe ki ba, an gani ko ba a gani ba. Na'am, a gani a yaba tana da daɗi, amma in ban samu ba fa in haƙurƙurtar da raina. Da haka lallai a gidan aure akwai buƙatar a samu at-tanazul a cikin zamantakewa. Wai suka ce wa idal habibi ata bi dhanbin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'in. Idan ya zamanto masoyi ya zo da laifuka ko wani laifi wanda yake gagarumi mai girma guda ɗaya, sai suka ce wai mahasin ɗinsa, alkhairansa, sai su zamanto sun mai shafa'a akan wannan kuskurewar da aka yi. Ko ya miki ba daidai ba, sai ki kalli alkhairansa waɗanda suke masu yawa, ba za ki iya ƙididdigewa ba, sai ki haƙurƙurtar da rai. Ta bakwai suka ce attakamul, ku zamanto masu cike gurbin juna a tsakaninku. Wallahi yadda Allah madaukakin sarki ya halicci ɗan adam a jinsi guda biyu ɗin nan, ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Namiji da mace ɗin akwai hikima, akwai sirri, kar wani ya raina wani. Wallahi ina tausayin macen da take cewa ita za ta iya rayuwa wai ita kadai, ta ji daɗin rayuwarta, ta tsaya ma kanta. Wannan da'awar ko ni na isar wa kaina, ni bana buƙatar namiji a rayuwata, ni kaza ni kaza, wallahi ƙarya ce. Sannan duk namijin da ya ce wai shi matan nan ƙyale su kawai, ai mata kana buƙatar ta bawan Allah, ba yanda za ku yi, haka Allah madaukakin sarki ya kaddara rayuwa. Rayuwar auren da ma'auratan da suka yadda da cewa su masu cike wa juna gurbi ne na abin da kowannen su yake buƙata a rayuwa, to an fi samun nutsuwa a cikin wannan rayuwa.
Ta yadda kowa ya yadda kowa yana da role a cikin rayuwarsa, kowa yana da gudunmuwar da zai bayar, kowa yana da abin da zai bayar na alkhairi. Shi ba ke ba ne, ke ba shi ba ne. Walaysa dhakaru kal unsa. Namiji abin da zai yi wala ba za ki iya ba, ko za ki iya? Ran nan na ga wata a media tana cewa wai Allah na gode maka ba ni ce namiji ba. Ta ce wallahi kawai wai yanzu tana tunani shekarar su nawa, ta ce da mijin, ta ce kullum Allah ke da kullum ya kawo a ci a sha a ci a sha kullum. Ta ce wallahi ta rana sai na yajin aiki, na ce na gaji. Ko za a yi haka akan mata? Wallahi za a yi. Za a yi ko ba za a yi ba? Da Allah ina akwai matan matafiyi a nan gurin, ta ba mu labarin an bata kuɗin cefane an yi tafiya ta wata ɗaya. Ya zamo duk abin da za a cikin gidan nan gurin ta za a dawo. ‘Ya'yan gida masu hidima, yau ki ba da kuɗin ruwa, gobe ki ba da kuɗin nefa, jibi ki ba, ba fa kuɗin ki ba ne ba ki zai tafi, amma sai kin ji me ani na gaji. Yara da sun ce mama kuɗin kaza, kullum a ce ba ni ba, ko ba naki ba ne ba, amma kin yi me kin kosa, saboda ba nauyin ki ba ne ba, Allah shi ya dora mawa. Inda wata za ta tafi yini guda wani uzuri ya fitar da ita ta bar wa miji ƴaƴa ta je ta dawo, wallahi wata in ta yi sallama da kyar za a amsa mata. Ko ba haka ba? Ki je ki tadda gidanki ya dawo upside down, an ajiye wancan can ya gama hanci ne, wannan ya doke wancan, ya yi kunci, ya yi baki, ki rasa duk komai ya hargitse mishi saboda ni ba aikinsa ba ne. Da haka rayuwar takamul ake samu, cike wa juna gurbi da bukatu ake yi, sai zamanto kowa yana da daurin da zai taka a cikin zamantakewa. Na ina ji, yi haƙuri, ina ji. Kowa yana da gurbin da zai cike mawa dan uwansa a cikin zamantakewar auren. Shi sa Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahum, ku sutura ne a gare su kamar yadda su ma sutura ne a gare ku. Ashe in kika ce ni miji ba sutura ba ne ba a gurina, kina ƙoƙarin ne bankara abin da Allah madaukakin sarki ya ɗabi'antar ya kuma ya faɗa da kansa. In ka ce kai mace ba komai bace ba a gurinka, ba sutura bace a gare ka, kana ƙoƙarin kai musun abin da Allah madaukakin sarki ya ɗabi'antar da rayuwa a kanta ne. Abu na biyun ƙarshe suka ce at-tawasul, samun tattaunawa tsakanin ma'aurata muhimma jiddan a cikin gidan aure. Ya zamanto kuna da kyakkyawar alaka ta hira da tattaunawa, kuna da kyakkyawar alaka ta fahimtar juna, kuna da kyakkyawar alaka ta isar da sakonnin da suke cikin zukatan junanku. Rayuwar aure kar ya zama akwai kumbiya kumbiya, akwai rufi a tsakanin ma'aurata, to ba za ku samu abin da yake na aminci a tsakaninku da kwanciyar hankali ba. Na ƙarshe wadda ta'un ta tara kenan suka ce at-taqdir, girmama junanku. Mai sauƙi ne ki ce wa mace ta girmama namiji saboda ɗabi'ar rayuwar haka ta gada. Mai sauƙi ne ki ce wa mace ta girmama namiji saboda duk mai hankalin da ta samu tarbiyya ta addini ta san cewa rayuwar aure ita ce a ƙasa. An sanya biyayyar da za ta yi wa mijinta, an sanya girmama shi da za ta yi, an sanya hakkinsa da za ta sauke na auratayya a matsayin hanya da za ta cika ladan wannan aure ta samu rabauta a wurin Allah madaukakin sarki. Mai sauƙi ne wannan at-taqdir. Kuma taqdir ma'ana girmamawa da mutuntawa da mace za ta yi wa miji ba irin ta bace wadda miji zai yi wa mace. To amma mata akan samu sauƙin mace ta jemawa da namiji da at-taqdir, amma namiji yana wahala sai daidai ya zamanto akwai mutuntawa tsakaninsa da matarsa. Kuma wanda in muka fahimta wallahi kowanne nasa an bashi shine ko an sanya mai abin da yake so ne bisa abin da yake ya dace da ɗabi'arsa. Shi namiji yana buƙatar ki girmama shi, ki kambama shi, ki darajta shi, ki nuna muhimmancinsa, ya ce a yi a yi cikin abin da bai saba wa Allah ba, ya ce a bari kuma a hannu akan wannan abin cikin abin da yake bai saba ma wa Allah madaukakin sarki ba. Wannan yake so, shi sa ya samu kiwama, shi yasa ya samu jagoranci, shi yasa ya samu ɗaukakar sha'ani. Kuma wannan a ɗabi'arsa take. Ko yaro kike da shi ƙarami namiji zaki ga yadda yake da son girma a tsakankanin ƴan uwansa mata, ko da ko shi ne kansu. Ita kuma mace kun san girmama da take so, a mutunta ta, a nuna tana da alkhairi, a nuna tana da muhimmanci, a lallaba ta, ita wannan shine mutuntawa. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallama da ya fi mu sanin ɗabi'unmu, Allah madaukakin sarki ya sanya shi ya zamanto akan ɗabi'u na alkhairi, ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Mafi alkhairin ku shine wanda yake alkhairin sa ya yawaita akan iyalinsa, ko ya ce ni na fi ku alkhairi ga iyali. Ashe wannan sai ya nuna mana cewa namiji dan ya mutunta matarsa, dan ya darajta ta, dan ya nuna kimarta, Dan ya nuna wata aba ce mai tsada a cikin rayuwarsa, ba wani abu ba ne ba na tawaya a gare sa, alkhairi ne ya gadar da haka. Mace in kin mutunta mijinki, kin darajta shi, kin nuna shine jagoranki, kin nuna ya isa da ke, kin nuna yanda ya ce za a yi, wannan sanin kanki ne a matsayinki ne ya mace, kuma sanin addini ne idan kika yi. Da haka ma'aurata su kosar da junansu bisa wannan buƙata da Allah madaukakin sarki ya ɗabi'antar da zukatansu a kai. Kai ka ce da ɗan adam yake buƙatar iska da zai sha, to akwai abubuwan da Allah madaukakin sarki ya sanya a ɗabi'unmu wanda muke buƙatar su, wanda lallai za su zamanto da su gangar jiki take samun rayuwa da karsashi cikin nishaɗi a cikin rayuwar yau da gobe ma, ballantana idan aka zo magana ta abin da ya shafi auratayya. Don haka ma'aurata ku zamanto masu kaddara junanku, masu girmama junanku. Waɗannan su ne sifofi wanda kamar yadda na faɗa ko ɗabi'u da ake ce musu at-ta'afi tis lis-sa'ada zawjiyya. Wasu ta'un kalmomi wanda suka fara da ta'un guda tara domin samun rayuwar aure wadda take cike da farin ciki da kwanciyar hankali. ‘Yan uwa masu albarka, da waɗannan ‘yan kalmomi nake fatan Allah madaukakin sarki ya sanya cewa amarya ta samu wani guziri a cikin su wanda zai zamanto mata abin tunawa a cikin zamantakewar aurenta, da muke fatan Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Kamar yadda mu ma da muka saurara baki ɗaya nake fatan abin da Allah madaukakin sarki ya mun gamdakatar na faɗa na daidai, Allah ya sa mu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, ya ba mu ikon amfana da shi. Wanda kuma dai kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah madaukakin sarki ya yafe mun ya kuma nusar da mu wannan kuskure watawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.